المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya akan muna cikin Kitabul Imara, muna babi na 19, babu tarihi ruju'il muhajiri ila istidani wadanihi, babin haramcin wanda ya yi hijira zuwa Madina ya koma garinsa, wato ya koma inda ya yi hijirar. Za mu tashi babi na 20, babul mubaya'ati ba'da fatahi Makkata alal islam wal jihad wal khairi wa bayani ma'ana la hijrata ba'da al fatahi. Babin da yake mana bayani akan yin mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan an buɗi Makka. Me matsayin wannan? Shin ana yin mubaya'a bayan an yi fatahu Makkata ko babu sauran mubaya'a? Wal jihadi wal khairi, da yin mubaya'a bayan an yi fatahu Makkata ga musulunci da yin aikin da yin jihadi da ayyukan alkhairi. Wa bayanu ma'ana, da kuma bayanin ma'anan la hijrata ba'da al-fatahi, babu hijira bayan an yi fatahu Makkata. Qala Imamu Muslim: حدثنا محمد بن الصباح أبو جعفر حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي حدثني مجاشع بن مسعود السلمي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أبايعه على الحجرة، فقال: إن الحجرة قد مضت لأهلها، ولكن على الإسلام والجهاد والخير. باب واتو Abu Mujashi'in ko Sayyidina Mujashi'u shi sahabi ne, wato Sayyidina Mujashi'u sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah, kuma ya musulunta daga ƙarshe, domin sai bayan an yi fatan Makkata ma ya musulunta. Yana daga cikin ƙabular Banu Sulaimin, wato ɗaya ne daga cikin jagorori a cikinsu. Ya musulunta bayan an yi fatahu Makkata, wato bai rage shi ya rage shekara 2 da watanni manzo Allah ya wafati, sanda shi Mujashi'u ya zo ya musulunta a wajen Annabi, kuma musuluncinsa ya inganta har ya zamana ma yana daga cikin waɗanda suka ja ragama lokacin da aka yi waƙi'atu Jamal, wato yaƙin Sayyidatina Aisha da Sayyidina Ali, Allah ya ƙare da gare su. To Mujashi'u ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi ya ce: ataitu nabiyya sallama ubayi'uhu alal hijrati, na zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama da nufin in yi wa manzon Allah mubaya'a kan hijira. Faqal, sai Annabi ya ce: innal hijrata qad madat li ahliha, ai hijira ta kare. Iya waɗanda suka yi hijira lokacin da ake buƙatar hijira, to su ne suka samu ladan hijira. Walakin alal Islami wal jihad wal khairi, amma har yanzu kana da damar kai hijira ga musulunci, kana da damar kai hijira akan jihadi da ɗaukaka addinin Allah, sannan da ayyukan alkhairi. Da haka yanzu musulunci abin da yake nema a tsaya a yi jihadi, sannan a tsaya a yi ayyukan alkhairi. Har yanzu akwai wannan damar, amma kai hijira daga Makka ka koma Madina, wannan ƙofa an rufe ta. Aikin alkhairi ne da ya samu sahabbai wasu wanda Allah yake banta. Bayan su an gama batun ai hijira daga Makka a koma Madina. Limaza? Li'annal Makkata sarat dar Islami, domin ita Makka yanzu ita ta zama gidan musulunci. Tun da na zo na yi fatau Makkata, aka buɗe Makka, aka rushe gumaka, addini ya tsaya a Makka, to babu sauran a gudu daga Makka a koma Madina. Yanzu in baka samu dama kai a can bayan, sai dai ka tara wannan matsayin ya wuce ka, banda kai a ciki. Ina fata an gane. Amma kana da abin da za ka yi musulunci, shine akwai yaƙe-yaƙe da ya rage, ai akwai jihadi. Kuma tun daga nan hatta Tabuka da aka yi duk da shi aka fita. Duk daga nan akwai sauran jihadi wal khairi, akwai ayyukan alkhairi da ake da buƙata musulmi ya tsaya da su bayan wannan. Saboda haka ko da ba mu samu wancan ba, to yanzu akwai abin da ake nema a musulunci: jihadi, ɗaukaka addinin Allah jihadi ne, koyar da ilimin addinin musulunci a yanzu jihadi ne, ciyarwa da bayan Allah waɗanda suka gaza suka kasa, musamman marayu da talakawa, wannan jihadi ne, zuwa neman ilimi dan Allah ba don jayayya da wani ba jihadi ne, Sannan ka tsaya ka koyi sana'a ko ka koyi wani aiki wanda za ka dogara da kanka a rayuwa, shi ma a yau ana lissafa shi a cikin jihadi. Ka je ka yi yanzu batun a ɗauki makami a je a yaƙi, a kai hari ko a kai yaƙi, to kusan yanzu musulmi ba su da wannan ɗaƙa, ba su da wannan damar. Sai dai jihadin da za su yi shine babban jihadi, su yi jihadi da zuciyoyinsu. Ka ji cewa ba wani musulmi da Allah ya halitta wanda kake kyamata, wanda ba ƙaramin jihadi ba ne. In dai sunansa musulmi, kana daga babban jihadi da za ka yi, ka ji ba ka ƙin kowane musulmi, wannan jihadi ne. Yana daga jihadin da za ka yi, ka yi iya ƙoƙarinka ka kauce wa saɓon Allah. Duk abin da yake Allah bai yarda da shi, ka ƙaurace wannan abin, jihadi ne yanzu a yanzu, wanda ya fi wancan jihadin da za ka ɗauka na ɗaukar takobi ka je ka yi yaƙi da shi, wanda yanzu duniya ta bar wannan yaƙin, domin yaƙi ake da wato abin da ake ce musu jirage mara matuƙi a ciki. To kai kuma baka da fikira, baka da tunani, baka da azanci, baka da technology da zaka irin wannan yaƙin. Yanzu waɗanda suke so su yaƙe ka, kana gidanka za a kashe ka, irin yadda aka yi wa Ayatullahi na Iran, ɗaya daga cikin musulmai ne a duniya, wanda kuma a yau kafirai suna tsoronsa kafin su kashe shi har cikin gidansa a inda yake, saboda technology. To kai ma yanzu a duk inda kake suna da damar su kashe ka. To kai mai wani irin jihadi za ka yi wa addini ka ba wa addinin musulunci kariya? Lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo sun yi jihadi, sun ɗaukaka addinin Allah ta hanyar me? Yaƙe-yaƙe da kira da rubuce-rubuce. To kai kuma wani jihadi kake yi a social media yanzu, bayan zagin shugabanninka, bayan cin mutuncin bayan Allah, bayan kallon baɗala, bayan kallon abubuwa marasa daɗi, bayan yaɗa saƙon da zai haɗa da zai raba kan musulmi? Me kake iya yi wanda zaka haɗe wa annabi kan al'ummarsa? Allah ya kare mu. So da haka manzo Allah ya ce har yanzu dai akwai jihadi da ya rage mutum yayi a musulunci, sai ka duba wanne irin jihadi ne zaka iya yi kai akan kanka, wani jihadi zaka iya yi tsakaninka da Allah. Sannan kuma ayyukan alkhairi wanda ga sunan su ko ba su da iyaka. Ayyukan alkhairi wannan ba su da iyaka, sai wanda kaga dama zaka zaba ka yi shi daga nan zuwa bakin titi, sai aikin da kaga dama na alkhairi zaka yi. وحدثني سويد بن سعيد حدثنا علي بن مسهر عن عاصم عن ابي عثمان قال اخبرني مجاشع بن مسعود السلمي قال جئت باخي ابي معبد الى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الفتح، فقلت يا رسول الله بايعه على الهجرة. قال قد مضت الهجرة بأهلها. قلت فبأي شيء تبايعه؟ قال على الإسلام والجهاد والخير. A wannan ruwaya ita kuma Mujashi zuwa gurin manzo Allah ya tare da dan uwansa. Kaga wancan ruwaya shi kadai ya je dan yi mubaya, nan kuma sai ya kawo dan uwansa. Wataƙila yanzu hadisin ya zama biyu, wancan shine kadai ya je da niyyar yawan manzo Allah mubaya'a, wannan ko sai ya ɗauki dan uwansa Abi Ma'badin sai ya tafi da shi wajen manzo Allah. Ya Rasulullahi, to ga dan uwana na kawo shi dan yi maka mubaya'a ba'adal fatahi, bayan an yi fatahu Makkata a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Faƙultu, Mujashi sai ya ce, sai na ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, bayi'uhu alal hijrati, ga dan uwana ya masa mubaya'a akan aikin hijira, akan ya samu ya hijira. Qal, sai annabi ya ce, wato qala ɗin nan ta manzo Allah ce, sai annabi ya ce qad madatil hijratu bi ahliha, ai hijira ta wuce ga ma'abotanta, iya waɗanda suka samu suka yi hijira a baya su Allah ya rubuta wa ladan hijira. Qultu, Mujashi ya ce sai na ce fa bi ayyi shay'in tubayi'uhu ya Rasulullahi, to akan me zaka masa mubaya'a yanzu tunda dai maganar hijira ta ƙare? Qal, sai annabi ya ce alal Islami wal jihadi wal khairi, zan masa mubaya'a akan ya kula da addinin musulunci, ya kula da jihadi, sannan ya kula da ayyukan alkhairi idan sun taso. Dan Allah mu ɗauki wannan abubuwan, kai ka zamanto mai kishin musulunci ne, ba mai kishin wata aƙida ka da aka kafa maka ita ba, mai kishin musulunci ne. Musulunci ku annabi ne ya zo da shi, ko musulunci shi Allah ya yarda da shi, ba so ne a kansa. Inna dina inda Allahil islam, ba wani abu da ya kai musulunci. Duk wani abu da za a ɗora to ana ɗora shi ne akan turban musulunci. To ka riƙe musuluncin, shi kadai Allah zai tambaye ka. Duk wani abu da kake gani zato ne a cikin sa, babu yaƙini, amma musulunci yana da yaƙini daga wajen manzon Allah.
To zamo dan musulunci, ibnul Islami, zamo cikakken musulunci. Ya za ka zamanto? Kula da abubuwan da musulunci da an ganka a ga siman musulmi a tare da kai, siffanta da an ganka a ga musulmi a tare da kai. Yanzu arne kana ganin sa zaka gane arne ne. To da Allah kai ma musulmi ya abin da da an ganka za a ce wannan musulmi ne. Wal jihadi, sana a ganka cikin jihadi, ɗaukaka addinin Allah, ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci, ba ƙoƙarin raba kan al'umma ba. Wal khairi, da ƙoƙarin ayyukan alkhairi a ganka cikin su. Qala Abu Usman, Abu Usmana Allah ya ƙara yadda gare shi yake cewa falaqitu Aba Ma'abadin, sai na tambayi Abu Ma'abadin dan uwan Mujashi Usullami wanda suka je da shi wajen manzo Allah. Sai suka haɗu da Abu Usman, sai ya ce fa akhbartuhu bi qawli Mujashi'a, sai na bashi labari abin da ashe Mujashi'u ya ɗauke ka ya kai ka wajen manzo Allah, ya nemi ai ma mu ba kai mu baya akan hijira, annabi ya ce kaza ya ce kaza. Ka faqala, sai Abu Ma'abadin ya ce sadaka Mujashi'u ya faɗa maka gaskiya, haka yake abin da ya tabbata ya faɗa maka. Mun ji annabi ce ba mu baya a yanzu akan a hijira, sai dai ai mu baya akan musulunci da jihadi da ayyukan alkhairi. قال حدثنا محمد أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن فضيل عن عاصم بهذا الإسناد قال فلقيت أخاه، ya ce sai na haɗu da ɗan uwansa shine Abu Ma'abadin. Fa qala sadaqa Mujashan, Mujashi'u yayi gaskiya. Walam yazkur Aba Ma'abadin, bai ambaci sunan wanda aka je da shi din ba. A wacce ruwayar ya ce falaqitu Ma'abadin ko Aba Ma'abadin, na haɗu da Abu Ma'abadin. A wannan ruwayar ko sai ya ce falaqitu akhahu, kaga ya koyi sunan kenan. A nan ko sai ya bayyana sunan, a waccan kuwa sai ya rufe ya ce ɗan uwansa. قال حدثنا يحيى بن يحيى وإسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس قال، daga malam Mujahidu, daga malam Dawusu, daga sayyidina Abdullahi dan Abbasin. Waɗannan manya-manyan tabi'ai ne. Wato shi Dawusu malami ne kasaitacce, almajirin Abdullahi dan Abbasin ne. Malam Mujahidu shi kuma tabi'in tabi'i ne, domin ya ga Ɗawusu, Ɗawusu ya ga Abdullahi dan Abbasin, Abdullahi dan Abbasin ya ga manzan Allah. Shi malam Mujahid yana ga cikin addu'arsa Allah ya ɗauki ransa yana mai sujada ga Allah. Kullum sai ya raka'a 100 kafin ya kwanta bacci. Wannan shine burinsa a gun Allah, yana sujada Allah ya ɗauki ransa kafin ya faɗa a shimfiɗarsa. Kaji sufaye na ƙwarai, kaji waliyai mutanen Allah, irin su Rabi'atul Adawiya kenan. Ita raka'a 1000 take kafin gari ya waye kullum da daddare. Shi kuma Mujahidu raka'a 100 yake kullum kafin ya faɗi ya kwanta bacci. Kai kuma wata ila shafa'i da wuturi ma gagara ka take, shafa'i da wuturi ma sai ta gagare ka. Ko an ce ina masoya manzo Allah, ka ce ga muna. Annabi sallama yana cewa laysa minna man lam yutir, wanda duk baya wuturi kai ƙara nasauta kansa da ni. Ba ka wuturi da dare kana kai na annabi ne ya ce laysa minna, wanda baya wuturi ba nawa ba ne. Su raka 100 suke bayan shafa'i da wuturin su. Shi malam Rabi dan Tinki shi da shafa'i da wuturi yake hatama Qur'ani. Izifi 20 yake raka'a farko, izifi 20 raka'a ta biyu an yi shafa'i, izifi 20 raka'a ta uku min aljinnati wan nasi an gama. Shi malam Rabi dan Tinki mahaifin malam Isiyaka Rabiu. Allah ba mu albarkar su. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal fatahi. Abdullahi dan Abbas ya ce ni na halatta da ni akai na ji Annabi sallama yana faɗa ranar da aka yi fatahu Makkata, ai fatahi Makkata, ranar da aka yi budin Makka, na ji annabi yana cewa la hijrata, daga yau ɗin nan babu sauran ai hijira daga Makka a koma Madina. Lakin jihadun waliyatun, sai dai abin da zai yi amfani jihadi da niyyar mutum. Duk wanda ya yi niyya a da zai je ya yi hijira bai samu ya yi ba, niyyar da ya yi to yanzu za ta amfane shi. Da na samu dama a lokacin rashin lafiya ta hana ni yin hijira, to yanzu ka yi hijira ka samu wannan ladan. Wani yatun sai kuma niyyarka. Wa izastum firtum fanfiru, in an nemi ku fito ku kawo ɗauki, annabi ya ce kan ku dakata ku fita. In an nemi ɗauki, an nemi taimako, dan Allah ku ba da, kar ku noke. In dai an ce a sa hannu, dan Allah ka saka, ko ɓeran masallaci ne kai.
Ai za a zo ana neman taimako, a kawo a kawo, sai ga mutum ko kunya baya ji, wai ba zai iya badawa ba, kuma yana da abu. La'alla sai ce ai yanzu bai da damar da zai yi, ₦10 ce ba zai iya sakawa ba, ta yi kankanta, wallahi in ya samu 1000 ba zai iya sakawa ba, har ya yake. Amma in zai ba da ₦10 ita kenan Allah ya bashi, to in ya samu 1000 zai iya badawa. Amma ana a kawo a kawo sai ya ki badawa, in an magana sai ce ai bashi da shi. Amma kuma bai kasa ci ba, bai kasa sha ba, ga kuma masallaci ba a iya gyara masallaci ba, ko an ce ina musulmi sai ce gashi a nan. Amma ko da zai je sai ya ga coci kuma ta fi masallaci kyau, ko sai ce ai mu musulmi ba ma taimakawa, ba ma taimakawa. Ta ba za ku taimaka ba tunda ba ku iya taimakawar abin da ya dace. Shi yasa manzo Allah ya ce in an nemi ku kawo ɗauki, ku kawo ɗauki. Irin kabaki da bayin Allah da suke a baya yanzu ba a yi. Duk abin ya same ka to kawai kai kadai ya samu, wanda ku a da in ya same ka mutuwa ma in aka yi maka yanzu an tayar maka da hankali. Manzo Allah cewa isna'u da'aman li ali Ja'far, da aka yi mutuwa annabi cewa ku kai abinci gidan suwana da aka yi musu mutuwa, da yanzu sun shagaltu da kansu, yanzu ku kai ake yi mutuwa to sai dai tashi sai abin da Allah kawai ba lissafi fa, an dinga karɓa kenan, wanda ma zai mai da gurin abincinsa suna nan da yawa. Maimakon su da ake dafawa da a kawo gidan mutuwa, yanzu gidan mutuwa ake zuwa a ci abincin. Shi yasa da Allah a koma wannan taimakekeniyar da ake, ko haihuwa aka yi maka za ga wanne ya kama itace, wanne ya kama kaza, musamman ranar suna ai ta abubuwa na alkhairi. Amma banda yanzu to manzo Allah yana umartar mu in an nemi taimako ku taimaka, ko yaya kaga ana yin aiki na alkhairi to ka sa hannunka. La tahqiranna min al-ma'ruf me shay'an, ko kakan aikin alkhairi ya zo ka jefa hannunka. Kar a zo ana neman taimakon abu kaza ka doke ka ce kai ba za ka yi ba, wallahi shaydan ne yake hana ka. Ash-shaytanu ya'idukumul faqara, wallahi shaydan ne, ba wani abu. In ka ba da abin da ka bayar nan ba za ka ragu ba. Idan baka ba da ba aka yi wannan abin, sai an tambaye ka me kai da abin da aka nema ka bayar ba kai ba, ba za ka iya faɗa ba, ka ma manta abin da kai da shi. In ko ka ba wa Allah, manzal ladhi yuqridu Allah ne, in ka bashi shi Allah yana nan ya ajiye maka shi. Da Allah an nemi taimako jama'a a dinga taimakawa, musamman a aikin alkhairi ko mun kankantarsa. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان ها وحدثنا إسحاق بن منصور وابن رافع عن يحيى بن آدم حدثنا مفضل يعني بن مهلهل ها وحدثنا عبد الحميد عبد بن حميد أخبرنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل كلهم عن منصور بهذا الإسناد مثله. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا عبد الله بن حبيب بن أبي ثابت عن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي حسين عن عطاء عن عائشة قالت daga malam Ada'u, Ada'u tabi'i ne, almajirin na Aisha ne. An Aisha daga malamarsa uwan mu uwan mummunai sai da tuna Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Qalat, Nana Aisha ta ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi anil hijra, na ji an tambayi manzon Allah yaya matsayin yin hijira ne yanzu ya Rasulullah. Faqal, sai annabi ya ce la hijrata ba'da al-fatahi, daga ran da muka zo muka yi fatahu makkata babu sauran mutum ya ce zai kulla kayansa ya hijira ya bar nan ya tafi wajena, magana ta ƙare. Wanda yake a nan ya zauna a nan, wanda yake a Madina ya zama ɗan Madina. Walakin jihadun wa niyyatu, amma kuna da dama wanda Allah ya kaddara yayi niyya, rashin lafiya ta hana shi, yayi niyya bai samu dama ya tafi ba, ba don tsoron mutuwa ba, yayi niyya zai je Allah bai kaddara ba, to yana da ladan niyyarsa, yana nan da ladan niyyar nan tasa, Allah zai bashi ladan kamar yayi wannan hijiran ne. Da Annabi sallama ya faɗa akwai waɗansu mutane masirtum masira wala qad'atum wadiya, manzo Allah ya ce akwai mutane suna Madina, duk inda kuka tafi suna tare da ku, in kun faɗa rami da su, in kun hau tudu da su, habasahumul uzru, uzuri da shari'a za ta yadda da shi, shi ya hana su fitowa tare da ku. Manzo Allah ya ce ba wani abu illa sharakukum fil ajri, duk abin da Allah ya ba kuna fagen dagan nan wallahi su ma Allah ya ba su, saboda me? Kyakkyawan niyyar su. Shi yasa zuciya da niyya tana da matuƙar amfani. Sufaye suna cewa duk sa'ilin da za ka yi wani aiki to kaka kulla shi da niyya ɗaya kawai. In ka kulla da niyya ɗaya, ladan niyya ɗayan Allah zai baka. Amma kulla shi da niyya dubu, to ko ɗaya bata samu ba kana da ladan wannan abun guda dubu. Yanzu masallaci ka fito zaka tafi, Daga niyyarka zaka fito masallaci, to ka ƙulla a niyyarka, da zan ga mabukaci zan taimake shi, da zan ga dutse a hanya zan ɗauke, da zan ga almajiri yana neman fagauniya zai faɗa kwata zan taimake shi, da zan ga wani motarsa ta faci zan tura masa. Kai ta ƙullo niyoyi a zuciyarka in zaka fita. Inda zaka je baka haɗu da ko ɗaya a cikin wannan niyyar ba, Allah sai ya baka ladan wa'annan abubuwa, saboda niyyarka Allah yake kalla. Shi yasa manzo Allah ya ce ba abin da ya rage wa musulmi ga wanda bai je hijira ba yanzu sai niyyarsa wa jihadin, da kuma jihadi in na yi kira a nan gaba. Wa izastum firtum fanfiru, da an nemi ku zakuɗa to ku zakuɗa, ma'ana da an kira jihadin to fa kada a zo da uzuri, kawai a fito, ba wani magana wani hanzari, sai dai in kana da uwa ko uba, to a lokacin kuma an baka dama ka nemi izinin mahaifinka. Amma banda in yaƙi ne ya ciyo ku, aka kawo muku hari cikin gari, to nan ba magana ka tambayi babanka ko babanka, daga inda kake kawai ɗauki makami ka tafi, ka je dan ka kare alfarman musulmi. وحدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي حدثنا بن شهاب الزهري حدثنا عطاء بن يزيد الليثي أنه حدثهم قال حدثني أبو سعيد الخدري أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجرة. Wannan ruwayan malam Adawu kuma ya karɓa a gurin malaminsa Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri. Wancan ya karɓa wajen Sayyidatina Aisha, nan kuma ya karɓa gurin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Anna arabiyan, Abu Sa'id al-Khudri ce wani balaraban ƙauye sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil hijrati, ya tambayi manzo Allah dangane da yin hijira. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai hak, kai canka, wai hak, kai canka, inna sha'anal hijrati la shadidun, wallahi lamalin hijira abu ne mai tsanani, abu ne mai girma a gurin Allah. Malam, daraja ta sahabi ana Makka ya iya zara jiki ya tafi wajen manzon Allah, to kimarsa ta kai a gurin Allah, martabarsa da girmansa da Allah yake gani abin ya wuce misali. So da lokacin ne da musuluncin yake zafin musulunci, lokacin da kafircin yake kan dawansa na kafirci, amma mutum ya bugi ƙirji ya ce ya haƙura da abin da ya gada a gun iyayensa, ya haƙura da garinsu, ya haƙura da 'ya'yansa, ya haƙura da matansa, ya haƙura da dukiyarsa, ya haƙura da danginsa, sannan zai tafi a ƙasa bai da abin hawa daga Makka zuwa Madina. Ko a mota ka tafi wallahi sai ka gaji. A mota ka tafi daga Madina a kai ka Makka wallahi sai ka gaji. Amma a ce da ƙafa, wani da ƙafa ya tafi. Akwai wanda yake makaho ne ko gani baya yi. Wannan sahabiyar ta manzan Allah wanda ta tafi daga Makka ta tafi, makauniya ce, tana tafiya ta je har Allah ya kai ta Madina da ɗan jagoranta yaro ƙarami. Bayan shigar ta Madina kawai sai yaron nan ya faɗi ya mutu. An sha wahala mala, sai ya faɗi ya mutu. Ta yi kuka, ta yi kuka, sai ta tafi wajen Annabi, za su yi ta gaya manzo Allah. Kawai sai ta kasa zuwa, saboda ai ba idan da za ta je, ba za ko ta iya gane hanya ba. A lokacin fa Madina tana Madina kwazazzabai da ramuka. Ko a yanzu in zaka tafi wani tudun sai ka ga kamar babu wani abu a bayansa, saboda tudun duwatsun. Ta rasa yadda za ta yi, sai ta dawo. Tana dawowa ta fashe da kuka, ta riƙe yaron ta ce Allah wallahi ban yarda ba. Shikenan kawai sai yaro ya tashi, an fasa mutuwa. Sai yaro ya tashi, in biyo Annabi in taho da shi, in taho wajen annabinka, in zo garin ban ma je ba, sannan yaron ya mutu, wallahi Allah ban yarda ba. Shikenan sahabin ya ce wallahi ni da kaina na lulluɓe yaron da bargo, amma sai na ga ya motsa, ya tashi, ya ci gaba da yawo, ya ci gaba da cin abinci har sai da ya aure. To wanda ya yi hijira daga Makka ya bi Annabi yana da kima a gurin Allah. Sai manzo Allah ya ce lamarin hijiran nan abu ne mai girma. Ka kaddara dan Allah yanzu kawai ka fita daga gidanka da matanka da ƴaƴanka da duk abin da ka mallaka, kawai kai nan ka nausa ka tafi. Kawai iya wannan zaka kaddara kawai ka taɓa ka da komai, Ka aje babur ɗinka, ka aje motarka, ka aje kekenka, inda duk kome naka ka hau ka ajiye shi, ka tafi da kafa daga kai sai kayan jikinka, kuma babu guzurin abinci da zaka tafi da shi wannan gurin, kuma gurin da zaka baka taɓa zuwa ba. Sai ka misalta ya matsayin sahabbai yake. Wannan abin da suke wa manzo Allah, wannan bajintar zaka iya yi? Ko ka san annabin yan zamani ake? To su irin wannan bajinta suka yi wa manzo Allah, kuma suka je babu inda za su zauna, aka koma kwana a masallaci. Sai ansaru ne kawai zai ɗauke ka tafi da kai gidansa, sai ya raba gida biyu, a raba kaza, a yi kaza, haka suka yi taiwa musulmai. Dan Allah za ka iya ɗan uwanka musulmi haka? A yanzu baka san shi ba, ba dangin iya ba da ba musulmi ɗan uwanka za ka yi masa wannan karar? Kai ba ma ɗan musulmi ba, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ana iya irin wannan abin yanzu? Sahabi wasa ne, ai lamarin su sai Allah. Fazu biyu ru'yat wajhil Mustafa. To wannan balaraban kauye ne zo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce wai haka kai tir da kai canka, inna sha'anal hijrati, lamarin hijiran nan fa akwai abin mamaki a cikin sa, babban lamari ne a gurin Allah, babban lamari ne. Fa hal laka min iblin, tunda balaraban kauye ne, sai manzo Allah ya masa magana da irin yaran sa, kana da raƙumi ne? Kana da raƙumi? Qala na'am. Sai ce eh ya rasulullahi, ina da raƙumi. Qala fa hal tu'ti sadaqataha, kana fitar da zakkar raƙuminka? Ma'ana kana ba da sadaka a cikin raƙuminka? A gane wannan ma'ana ta manzo Allah, kana ba da sadaka a cikin raƙuminka? Ba ta kai ka ɗauki raƙumin ka ba da duka ba, a'a, kana ba da sadakar raƙumin. Kamar ya sadakar raƙumi? Qala na'am. Ya ce rasulullahi ina ba da sadakar raƙumin. Qala fa amal min wara'il bihari, to kai aiki da ita a bayan ƙorama ko koguna. Fa inna Allah lan yatraka min amalika shay'an, Allah ba zai taɓa hukuntar da aikin nan naka ba in dai kana ba da sadakar ta. Ma'ana duk ran da ka tatsi nonon raƙuminka kana iya ba da sadaka a cikinsa? Shine ma'anar. In ka tatsi nonon saniyarka kafin ka siyar, kafin ka kai kasuwa, kafin ka amfana, kana ba da sadaka a ciki? Ba a gane ba. Duk wanda ya tatsi dabba, manzo Allah yana nuna masa cewa kafin ya mora ya fara ba Allah. Da Allah an fahimta? Da ka mori dabba Allah ya ba. Saboda me? Kai yanzu ai kawai barin ta kai da daddare, gari ya waye, nono ya taru a cikin ta, hantsarta ta cika da nono. Ya aka yi nonon ya zama nono? Me ta ci? Allah ya sarrafa shi a daren. Kuma da daddare kafin gari ya waye, hantsar har ta cika da nono, kai wa kawai sai ka zo ka tatsa. To in ka tatsa kafin kai amfani da shi, annabi ya ce ka ba da sadaka a cikinsa. Sai ka dan mora ma wani, ka zuba wani ya sha ya amfani da shi, sannan kai kai amfani da wannan. Da yake shi balaraban ƙauye ne, sai aka gaya masa abin da yake tare da shi. Kai kuma yanzu da kayi ciniki a kasuwa, duwa Allah ko yauwa, ka fitar da abin da zaka ba da sadaka. Da iya mu kafin a je kasuwa ma an dinga yin sadaka a hanya kenan. In an taso an dinga yin sadaka a hanya, sai Allah ya sa albarka a ciki. Yanzu ko wani yake kai wanda zaka ba sadakan ma ya fi ka kuɗi. Ai almajiran da kake gani gidansa na to ina ruwanka? Annabi cewa idin sa'ila walau ja'a ala farasin, mabukaci in ya ce ka bashi ko a doki ya zo ɗauki ka bashi, babu ruwanka. Kai ko mai roƙo annabi ya gaya maka kana kwaye naman fuskar ka ne, zaka tashi ƙwarangwara na alkiyama. Ba an raba ko aiki ba? Sayyidina Rasulullahi ya raba ko aiki. Kai mai roƙo ci gaba da roƙo, kai mai ba da ci gaba da badawa. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي حدثنا محمد بن يوسف عن الأوزاعي بهذا الإسناد مثله غير أنه قال سيدي النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa inna Allah lan yatraka min amalika shay'a. Ka sani hatta nonon nan da ka tatsa ka bayar, Allah ba zai manta shi a cikin ayyukanka na alkhairi ba, sai Allah ya baka. Kaga dan ka tatsa dan abin da ka bayar din bai kai abin da zaka yi amfani da shi ba, to kuma Allah ba zai mantar da kai wannan abin ba. Shi yasa dan Allah kira ƴan uwa a yawaita sadaka. Sadaka tana fice bushin Allah, sadaka tana tafiyarwa da mutum bala'i, sadaka tana yayewa mutum musibu a cikin rayuwarsa. To yanzu fa ba yi ake ba har ga Allah. Sadaka duk ta karanta, in ma dai za a yi sai ga abubuwan da ake yi din ba yadda ya kamata ba. Dan Allah a yawaita sadaka, maganin bala'i ce, maganin bala'i ce. Da ne kafin ka tafi ake ta ganin almajirai akan hanya, kowanne ya san akwai almajiri a guri kaza, ka'ida in zaka fita ma sai ka biya ka bashi sadaka. Ga su nan da yawa an sani a baya, amma yanzu saboda rowan mutane ba a yi, almajiran sun koma sabon gari.
In kana so ka gansu, je ka Sabon Gari cikin arna. Yanzu in ka je haka zaka gani, saboda ku ba ku iya ba su sadakar. Mutum ya tashi a masallaci ya ce, dan zatin Allah ban da abin da zan ci a gidana, ku taimaka min. Kowa ya karkaɗe rigar sai ya ce ƙarya yake, tashi ya fita. Haba jama'a, na annabin ne kwan? Dan zatin Allah ku taimaka min, wallahi ban ci abinci a gida ba. Kowa ya karkaɗe rigar sai ya tashi ya tafi. Ah, to tun da ka ci abinci, zo in baka abincin. Shikenan mana ko? Zo mu je ga abincin baka, a kwana masa kwano guda na kwaki a tafi da shi. Shikenan an gama da shi. Amma zai koya kaɗe rigarsa kawai tashi tafi. Mai imani zai zaro 20 ko 50. Dan 20 50, dan Allah 20 50 zai ci da gidansa. Dole in ya gama da ku ya tafi wani gurin. So da ai ku bashi abin da yake da buƙata ba. Ma abinci ne to zaurara akwai dafaffen abinci. Ba an ma ji kake zai siyar, ba shi dafaffen. In ka bashi dafaffen zai siyar ne ko zai zubar? Dole sa sai ya ci wallahi, ko ya bayar da shi. To ba shi dafaffen. Ba an wuce wannan maganar. Amma dai ba ma sadaka, dan Allah mu kyautata. Za mu zo babun yadda manzo Allah yake yin kyauta. Wallahi baya iya bacci in yana da wani abu a jikinsa. Wallahi baya iya bacci manzo Allah in yana da kuɗi ko dirhami a jikinsa, wallahi baya iya bacci. Sai ya ga ya ba da shi bai da komai, sai ya zo ya kwanta kuma. Za mu zo babun shimfiɗar manzon Allah, firashihu. Saboda haka muna son annabi dinga koyi da shi, mu riƙa koyi da shi, mu riƙa tausayawa ƴan uwanmu. Wa zada fil hadisi qala fa hal tahlubuha yawma wirdiha, shine ma'ana kana bayar da ita sadakar ta sanda ka tatse ta, ranar da kai kiwo ka tatsi nonon kana ba da shi sadaka. Eh, manzo Allah ce to ka riƙa bayarwa ga waɗanda suke mabukata a cikin sa. Shi yasa ɗaya daga cikin maƙotan manzo Allah in ya fahimci gidan annabi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba ɗora abinci ba, sai ya turo akuyoyinsa gidan annabi, sai ya gaya wa, ce a gaya wa iyalin annabi su tatsi nonon su ba wa manzo Allah. Shi ya yadda ya zauna babu, amma ya taimaki al'umma. In an kawo kafin ya ɗauka sai ya fara rabawa al'umma. Sai dai su sahabban su gane cewa ana cikin yunwa ko babu a cikin gidan ma'aikin Allah. Haka suke bashi, haka suke masa, amma ba wai shi dan kansa ba. Kai ku yanzu komai da kake yi da an taba ka abinci kake nema, kawai neman abinci kake, iyalinka kake so ga ƴaƴana kaza, ɗaɗana kaza, haba yaushe kuma. Babu kaifiyati bai'atin nisa'i, babu yadda ake yin mubaya'a ga mata. Shin yadda manzo Allah ya shimfiɗa hannunsa maza kowa ya zo ya gaisa da manzo Allah, haka ma ake yi ga mata? Ina mata an gane. Mu ma a ɗariƙa ai ana ba da ɗariƙa, shehi zai riƙe hannunka ya gaisa da kai ya baka ahadi cewa na lakkana maka ɗariƙa Shehu Ahmad Tijjani. Ai haka ake yi ko? To shi mata ma haka ake yi? To za mu ci bai'a kenan. قال حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن سرح أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس بن يزيد قال قال ابن شهاب أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كانت المؤمنات إذا هاجرن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يمتحن بقول الله عز وجل يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين إلى آخر الآية. قالت عائشة فمن أقر بهذا من المؤمنات فقد أقر بالمهنة. Ubaid wannan hadisi daga Urwatu bin Zubairi. Sayyidina Urwatu bin Zubair dan Sayyidatina Asma'u ne. Asma'u yar Sayyidina Abubakar Siddiqu. Saboda haka shi wannan ɗa ne a wajen Nana Aisha. Shi yasa yana shiga cikin gidan Nana Aisha, yana kwana a gidan Nana Aisha domin ɗanta ne, ɗan ƙanwarta ne ko yarta ne. Saboda haka ɗalibinta ne kuma ƙan ɗanta ne. Abdullahi bin Zubair ya ce anna zau Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, sayyidatuna Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa qalat tace kanatul mu'minatu, mummunai mata sun kasance idza hajarna ila rasulillahi, duk sanda suka yi hijira daga Makka suka zo gurin manzon Allah suka zo Madina, yumtahanna, za a yi musu imtihani, za a yi musu jarrabawa, sai an kwankwashe su an ji ya imtihanin yake, bi qaulillahi azza wa jalla, da faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi mai girma, Iza ja'aka almu'minatu, idan mummunai mata sun zo maka, yubayi'naka, suna nufin su yi maka mubaya'a, suna nufin su yi maka cappa, ala Allah yushrikna billahi shay'a, sun yadda ba za su taba tarar da wani da Allah ba, wala yusrikna, sun yadda ba za su taba yin sata ba, wala yaznin, sun yadda ba za su taba alfasha da maza ba. In sun zo maka wannan, qalat Aisha, Aisha tace, faman aqarra bi hadha min almu'minati, wanda duk yayi amince ya yadda da wannan daga cikin mummunai, faqad aqarra bil mihnati, to sun tabbatar da wannan imtihanin da Allah tabaraka ta'ala yake musu. Wa kana rasul sallama idza aqarra nabi zalika min qawlihinna, annabi ya kasance duk sanda suka yadda da wannan ikirarin daga wannan faɗin na Allah, qala lahunna rasulullahi sallama, sai annabi sallama ya ce da su, in daliqna, ku tafi, ba wai an sake ku ba, in daliqna, ku tafi, faqad bay'atukunna, haƙiƙa na yi muku mubaya'a, ku tafi, na yi muku mubaya'a. Wala wallahi ma massat yadu rasulillahi sallama ya damra'atin qaddo, tace na rantse da Allah hannun annabi bai taba shafar hannun wata mace ba. Gaira annahu yubayi'uhunna bil kalami, annabi yana musu mubaya'a, yana musu cappa ne da baki. To haka kana shehi ba wanda za ta zo ka bar dariƙa ka danka hannu da hannu ka bata. Ba a yi a dariƙa Shehu Ahmad Tijjani, ba wanda ya yarda a gaisa da mace, ba ƴar uwarka ba, ba muharramarka ba, ba uwarka ba, ka gaisa da ita dan kana ɗariƙa Shehu Tijjani, babu wannan a ɗariƙa. Maulana Shehu Tijjani a ƙarshen rayuwarsa, in mata sun zo za su karɓi ɗariƙa, yana lazimi ko waiwayowa baya ya kalle su baya yi. A haka suke faɗar abin da za su faɗa, ya yi musu addu'a su tashi su tafi. Haka Shehu Tijjani yake. Saboda haka Nana Aisha ce na rantse da Allah ya hannun manzo Allah bai taba taba hannun wata mace ba. Saboda haka ba wani shehi a ɗariƙa da zai ce sai ya gaisa da mace zai bata ɗariƙar Tijjaniya, babu shi, babu shi. Ko ba ɗariƙar Tijjaniya ba ce wannan. Yadda manzo Allah ya koyar haka Shehu Ahmad Tijjani ya koyar. Da baki ake na laƙana miki ɗariƙar Tijjaniya da izinin Shehu Tijjani, shikenan an gama. Amma ba a gaisawa da mata. Mata ku daina gaisawa da maza, maza ku daina gaisawa da mata in ba muharramar ka bace ba. Qalat Aisha, Nana Aisha tace wallahi ma hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nisa'i qattu, annabi ya taba riƙa alkawari ko mubaya'a ga mata ba, illa bima amarahu Allah ta'ala, sai ga abin da Allah ya masa umarni. Wa ma masat kaffu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaffa imra'atin qattu, hannun annabi bai taba taba hannun wata mace ba. Dan tana ɗalibarka kawai a makaranta shikenan sai ka ringa wasa da ita. Ba a yi, ba a yi. Wa kana yaqulu lahunna, annabi yana faɗa wa mata, idza akhadha alaihinna, in ya riki wannan mubaya'ar gare su, qad bay'atu kunna kalaman, ne muku mubaya da baki, da baki ba da hannu ba. Ba a gaisawa da mace. Wa hadathana Harun bin Sa'id al-Aili wa Abu Tahir wa Abu qala Abu Tahir akhbarana wa qala Harun hadathana Ibn Wahb hadathani Malik an Ibn Shihab an Urwata anna Aisha akhbaratu an bai'atin nisa'i, ta bashi labari yaya ake cappa da mata. Qalat, sai ta ce ma massa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi imra'atin qaddo, annabi bai taba riƙe hannun wata mace ba. Saboda haka babu wannan a dariƙa, babu wannan a musulunci. Illa an yakuza alaiha, sai in annabi ya karɓi wato cappa daga wajensu. Fa iza akhadha alaiha fa'adatu, in annabi ya bata cappan nan, in Allah yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina, duk ya faɗa musu sun yadda, sai annabi ya ce in zahabi faqad bay'atuki, to ki je na yi miki mubaya'a, kin karɓi addinin musulunci, kin tabbata akan musulunci, je kiki riƙe. Da Allah an fahimta? Wannan ita ce mubaya'ar da ake wa mata, ko ba a gaisawa da mata. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu fahimta. Sai mu tashi wawul bai'ati, na ga ruwa yana sauka ko sai mu afuwa saboda wata ila na nesa kan ruwan kuma ya yawa a kasa tafiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya ƙara mana soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi ma iya tsayawa ya sallah ko? To ma da kowa yi wani abu abin shaka. To madalla, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya saka annabi da alkhairi. Allah ya ƙara mana ganin girman sa. Allah ya ba mu ikon kwaikwayo annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗora lamarin mu a cikin zarafin manzo Allah. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق. وعلى آله.